Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Su Ne Suka Jawo Min, mallakar Asha Angel. Kiran sallar la'asar ta jiyo, ta miƙe ta wuce ban ɗaki, ta yi alwala, ta fito ta shimfiɗa ta duma ta tada sallah. Bridal henna ɗin da ba a yi ba kenan, duk wacce ta zo sai dai ta juya ta koma gida. Komai ya ƙara rikicewa har gab da sallar magariba babu Arfat, babu alamarta. Arfat da ke kwance akan doguwar kujera, idanunta a lumshe, hankali siffarta ta fara bayyana har ta bayyana baki ɗayanta. A hankali Ummi ta buɗe idanta ta kauke shi a kanta, ta zuba mata idanu ba ta koda kiftawa. Anta Hajjo ta juya tana kallon inda take kallo ta ce, "What? Arfat, yaushe kika shigo? Ina kika je?" Abba, Sultan, Nabila, Hajiya Babba da Hajiya Karama suka juya suna kallon ta, fuskokin su ɗauke da mamaki, suna kiran sunanta. Ummi ta saki murmushi tana faɗin, "Arfat, my daughter, she is back. Ina kika je?" Arfat ta ruga ta yi hugging ɗinta tana hawaye ta ce, "Ummi, ina a cikin gidan nan. Sun ɓatar da ni ne ta yadda babu wanda zai ganni, suna min barazana, kuma ba zan taɓa bari su yi galaba a kaina ba. Ƙarya suke, duk buga ce. I will get married insha Allah." Kamar wadda aka jefo ya shigo da gudunsa ya yi tiris yana kallonta. Muryar ta ya jiyo ya shigo, kasancewar tun da suka zo yana nan bai tafi ba. Babu zato babu tsammani sai dai ji ta ya rungume ta yana sauke ajiyar zuciya da murmushi akan fuskarsa yana faɗin, "Alhamdulillah, you are back. Ki kasance a tare da ni, kada ki guje ni. Ba zan iya rayuwa babu ke ba, Arfat." Arfat ta soma wuki-wuki da idanu tana mutsu-mutsu tana son kwatar kanta amma ta kasa. Tana kallon mutanen da ke a wajen tana wuki-wuki da idanu. Ji take kamar ta nutse a ƙasa saboda kunya. Ta saka kafa ta take mishi kafa, ya sake ta tare da sakin ƙaramin ihu. Da sauri ya ƙasa da kai yana sosa ƙiya yana faɗin, "I'm really sorry, I'm so sorry, sorry." Arfat ta yi banza da shi ta juya ta koma gefen Ummi, zaunawa ta yi tana faɗin, "Ku kwantar da hankalinku, babu abin da ya same ni, ina cikin ƙoshin lafiya, na ci abinci, na yi sallah, babu abin da kuka isa su yi min tunda suna so na. Ina tare da ku. Duk tsayin wannan lokacin ba ku gani na ne kawai, amma ni ina ganin ku, ina ganin dukkanin abin da ke faruwa." Safina ta ce, "What? How is that possible?" Arfat ta yi murmushi sannan ta ce, "Let me tell you, bara na ba ku labarin abin da ya faru dalla dalla. Na fito daga bedroom na ga Naja'atu, ina ta mata magana ta yi banza da ni. Ashe na ɓace ba a gani na. Anti Hajjo ta saka Safina ta kirawo ni. Naja'atu ta shigo bata ganni ba and she thought ina bathroom, but I am not. Ummi ta ce wataƙila ina sashen Abba, na gudu can. Haka ne, right?" Safina ta ce, "Haka ne, amma ya aka yi kika bada labari dalla dalla kamar kina nan abin ya faru?" Arfat ta dariya sannan ta ce, "Ina muku labari dalla dalla ne saboda ina a wajen a lokacin da abin yake faruwa." Lamido ya ce, "How is that possible?" Arfat ta ce, "It is possible tun da gashi ya faru da ni. I'm witness. Har gidanku na je bayan da na fita shopping ko don wani zai ganni in sanar da shi ya sanar da ku abin da ke faruwa saboda kada hankalinku ya tashi. Asiya ce ta kawo maka labarin ɓacewa ta tana kuka har da majina. Bestie, ashe haka kike so na? Daga nan wani saurayi ya ce ku zo nan gidan ku ji gaskiyar abin da ke faruwa. Ka kira shi da Abid. A tare da shi da Asiya kuka zo, ni ma ina tare da ku a mota muka zo gidan nan." Ummi ta tashi ta zube ƙasa unconscious, aka kawo ta bedroom. Anti Hajara ta bata taimakon gaggawa tare da saka mata drip, shine bacci yayi awon gaba da ita. Duk ina zaune a sofa, kun ji dai, so kada ku damu, I am fine, ina cikin ƙoshin lafiya, sannan babu abin da ya same ni, babu abin da suka isa su yi a aure na, ko da suna so ko da ba sa so sai an yi. Ashe haka kuke so na? Ummi cry, Lamidos cry, Asiya cry, Naja'atu and Safina plus Nabila and Sultan suna ta kuka. Ashe haka kuke so na? I feel happy ganin yadda kuke matuƙar so na. Ummi ta ce, "A kawo miki abinci?" Arfat ta ce, "Ummi, ki kwantar da hankalinki, na gaya miki na ci abinci." Ummi ta ce, "Amma babu wanda ya lura da hakan." Arfat ta ce, "Ni dai na ɗauki plate na zuba abinci na ci, it seem like dukkanin abin da ɗauka ba a lura ba. Ki kwantar da hankalinki Ummi, I'm fine, kuma ina tare da ke har zuwa ranar da zaki aurar da ni a kai ni gidan mijina." Ummi ta ce, "Ayya, mara kunya." Arfat ta yi dariya tare da hugging ɗinta tana faɗin, "My lovely mother, uwata ta kaina, uwa ta gari." Abba ya hugging ɗinsu yana murmushi. Lamido ya goya hannunsa a ƙirji yana murmushi. Arfat tana cikin damuwa akan abin da zai je ya dawo, amma she is pretending tana murmushi saboda kada su saka damuwa a ransu, amma deep inside tana cikin matuƙar damuwa. Bayan shuɗewar mintuna, Abba ne zaune a falon shi. Ummi ta shigo ta zauna, fuska ta ɗauke da damuwa ta ce, "Abban Arfat, I'm afraid, na tsorata, ina tsoron abin da zai je ya dawo."
Kawai a fasa wannan auren, ina tsoron kada su batar da ita. Abba ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru. Suna barazana ne saboda suna son su saka a fasa auren. Idan aka fasa, sun yi nasara kenan, and they will keep asking. Suna mana barazana ne. Eh, idan muka musu abin da suke so, za su ci gaba da yi mana barazana, suna sakawa muna yin abin da suke so ko da kuwa ba mu so. Kada ki damu, babu abin da zai faru insha Allah. Idan kuma kika ga wani abin ya faru, to dama Allah ya kadarta hakan zai faru. Don haka za a ci gaba da gudanar da hidimar biki kamar yadda aka tsara. Ki je ki kira min Arfat da Lamido, ina son zan yi magana da su." Ummi ta yi jim, sai kuma ta miƙe ta fita tana tafiya a sanyaye. Abba ya bi ta da kallo, fuskar sa ɗauke da damuwa tana bashi tausayi. A sanadin kakanninsa ne suke fuskantar wannan damuwa. She have nothing to do with it. Amma a sanadinsa ta dulmiya a ciki tsamo tsamo. Jim kaɗan Arfat da Lamido suka shigo, kowannen su ya zauna a separate chair. Abba ne ya ce, "Abdulrahman, Lailatul Rahman, mun gama magana da Alhaji Munir kuma mun yanke shawarar cewa za a ci gaba da gudanar da hidimar bikin nan kamar yadda aka tsara. Kada ku damu, ku kwantar da hankalinku, insha Allah babu abin da zai faru. Idan kuka ga wani abin ya faru, to dama yana a cikin kaddarar mu. Idan muka musu abin da suke so, they will keep demanding more and more. Suna threatening ɗinmu, tunda sun san idan suna mana barazana za mu yi abin da suke so. Don haka za mu watsar da zancen su, mu ci gaba da hidimomin bikin mu. Ɗaurin aure yana nan a ranar Asabar. Ku tashi ku je, Allah ya yi muku albarka." Arfat ta ce, "Amin." Shi ma Lamido ya amsa da amin. Suka miƙe a tare, yana gaba tana biye da shi a baya. Bayan nan da daddare, Arfat ne da Safina zaune a balcony. Ta ɗaga sama, Arfat ta ce, "Please bestie, ki kwanta a nan, a tsorace nake. Ina pretending ne ina murmushi saboda in kwantar musu da hankali. I'm afraid, gani nake idan na kwanta ina farkawa zan ga na ɓace into the thin air." Safina ta dafa ta tana faɗin, "Bestie, calm down, ki kwantar da hankalinki, insha Allah babu abin da zai faru, zan kwanta a nan ɗin." Arfat ta ce, "Thank you so much." Baraka tana zaune a falo, mom ta shigo da gyale hannunta zube akan kujera tana faɗin, "Yau na ga tashin hankali ganin idona." Baraka ta ce, "Mom, me ya faru?" Mom ta ce, "Abu kamar a fim, muna zaman zaman mu Alhaji ya tattago dangin matsafa ya cusa mana. Gashi tun kafin a je ko ina an fara manu da samfurin tashin hankali da firgici, razani mai firgita zuciya. Wannan abu da me yayi kama?" Baraka wacce ta kagara ta ji abin da ya faru ta ce, "Mommy, what happened?" Mom ta ce, "Ashe dai aljanin da ke akan waccan dangin matsafan ba sa son auren. Sun yi musu warning, suka yi buris da su. Shine yau suka ajiye samfurin warning. Amarya ta ɓace, aka neme ta sama ko ƙasa aka rasa." Baraka ta ware idanu tana faɗin, "Ina ta je?" Mom ta ce, "Babu inda ta je, tana cikin gidan tare da mutane." Baraka cikin rashin gane inda magana ta dosa ta ce, "Mom, I do not get it. Kin ce ta ɓace, an neme ta an rasa, kuma kin ce tana cikin mutane, babu inda ta je. How is that possible?" Mom ta ce, "Aljanin ne suka ɓatar da ita, ta bi iska tana yawo cikin mutane tana musu magana, amma ba a ganin ta, ba a jin ta. They make her invisible like a ghost." Baraka ta dafe ƙirji tana faɗin, "Na banu." Mom ta ce, "Baki banu ba, su ne dai suka banu da suka janyo wa kansu, tunda ba sa jin magana sai su je su yi ta yi." Baraka ta ce, "Mom, ya Lamido, kada su cutar da shi." Mom ta ce, "Sai da na faɗa aka yi kunnen uwar shegu da ni. Tunda an nuna min iyaka sai in ƙyale su. Dama abin da nake gudu kada su je su batar da shi kamar yadda suka yi mata a yau, ko kuma su mai da shi wata halittar, ko kuma su watsar da shi zuwa wani ɓangare na duniya." Baraka ta zaro idanu, "Mom, na banu. Har yanzu ina son shi, ina matuƙar son shi. Mom, har yanzu ina son ya Lamido." Mom ta ce, "What? To bari ki ji, tun wuri ki fidda shi daga ranki, domin koda ya yarda zai aure ki, ni ba zan bari a haɗa ki kishi da tsatson matsafa ba. Haka nan kawai kishi ya saka ta saka su batar da ke, a neme ki ko sama ko ƙasa a rasa, a barki kina hauragiya a duniya ba tare da mun san da ke ba. To ba da ni ba, idan ke baki son kanki, ni ina son ki." Baraka ta ce, "Amma mom." Mom ta mata wani mugun kallo, ta miƙe ta wuce sama tana mita tana faɗin, "Ana raba ki da bala'i, ke kina tunkara shi da kanki. Ina ke ina kishi da waccan hatsabibiyar? Ko da sun yarda, ba zan yarda ba. Haka nan kawai a kasara min ke. Ni kadai na san abin da na gani a yau, wai mutum disappear into thin air, tashin hankali." Baraka ta bi ta da kallo, fuskar ta ɗauke da damuwa. Washe gari kuwa, tun da Arfat ta farka daga sallar asuba, bata ƙara komawa bacci ba, tana tsoron ta kwanta and disappear into the thin air. Ta kama hannun Safina da ke a kusa da ita tana faɗin, "Bestie, why are you ignoring me? Did I disappear into the thin air?" Safina ta dafa ta tana faɗin, "Angel, kwantar da hankalinki, ina ganin ki, dukkaninmu muna ganin ki. Calm down, insha Allah babu abin da zai faru." Arfat ta ce, "Safina, a tsorace nake." Safina ta ce, "Ki ƙarfafa zuciyarki, ki kwantar da hankalinki. Tunda kike taba ni kika ji hannunki san baki bace ba, ki daina tsorata." Maid ta kawo musu breakfast, suna ci suna hira suna dariya. Safina ta miƙe ta fita, jim kaɗan ta dawo da wata 'yar budurwa da murmushi akan fuskar ta, ce, "Here we are, Anty Hajjo ta turo wacce za ta miki ƙunshi." Arfat ta ce, "Hena, alright, bari in fito daga banɗaki." Ta miƙe ta wuce banɗaki, jim kaɗan ta fito, suka koma falo inda besties ɗinta suke zaune, wasu suna hira, wasu suna chatting. Ta Zauna akan doguwar kujera tare da miƙe kafafunta, aka soma cancaɗa mata ƙunshi. Safina ta miƙe tsaye tana faɗin, "I don't want a boring henna. Let her fun, choose game or dance." A tare suka ce, "Dance." Safina ta ware idanu tana faɗin, "What a surprise, but I prefer game." Rufaida ta ce, "Of course you will, but we will dance. Ladies, let choose old music. Hausa, English ko Turkish?" Naja'at ta ce, "All Hausas na mata na gidan biki." Asiya ta ce, "What did you guys say? Should we give it a go?" A tare suka ce, "Yes." A tare suka saki guda kamar wasu tsoffin mata, suka kunna waƙa ta kiɗan ƙwarya, suka jera suna cashewa suna guda. Ba kyamara, ba phone, ballantana a fitar da bidiyo wa duniya kana rawa. Sai da suka gaji sannan suka zauna. Wurin ƙarfe 4 gidan ya soma ɗaukar 'yan mata, kasancewar yau ne ake bridal shower. Arfat pretending kawai take, amma a tsorace take akan abin da ya faru jiya. Abu kaɗan za ta kama hannun Safina ta ce, "Can you see me?" Ta miƙe ta wuce banɗaki. Ta jima tana wanke jikinta da sabon sabulu da Anta Hajjo ta bata, sannan ta sakarwa kanta shower, tana jin kamshi yana ratsa ko ina na jikinta. Ta yi tsaye gaban mirror tana karewa kanta kallo. Fatar ta tayi kyau, ta yi fresh, ta yi laushi. Smile ne ya escaping akan lips ɗinta. Hango wata mai kamanni da ita ta yi daga bayanta, ta saka ihu ta fito da gudu, jikinta yana rawa. Safina ta kama ta tana kallonta da mamaki ta ce, "Me ya faru?" Arfat muryarta tana rawa ta ce, "Wata na gani a banɗaki." Safina ta ce, "What?" Arfat tana pointing ƙofar banɗakin ta ce, "Kamar ta ɗaya da ni sak." Safina ta buɗe banɗaki ta ga wayan, ta ce, "Bestie, kin tsorata ne kawai, amma babu kowa a banɗakin nan." Arfat ta ce, "A'a, na ganta with my own eyes ta mirror." Safina ta ce, "Arfat, ya kamata ki kwantar da hankalinki, otherwise zaki saka dukkanin waɗanda suka damu da ke ne a cikin damuwa. What if Ummi ta ji wannan labarin? What if Lami ya ji wannan? What if Abba ya ji wannan labarin? Hankalinsu ba zai taɓa kwanciya ba. Idan kika kwantar da hankalinki, su ma hankalinsu zai kwanta idan suka ganki a cikin farin ciki." Arfat ta ce, "Okay." Ta zauna a gaban mirror tana mai da numfashi. Har lokacin hankalinta bai kwanta ba, domin ta tabbata ta ganta da idanunta. Mai kwalliya ta cancara mata make-up wacce ta yi suiting kyakkyawar fuskar ta, ta yi matuƙar kyau, looking gorgeous and breathtaking. Ta shirya cikin expensive gown golden color, ta rufe kafafunta da heel shoes with expensive diamond jewelry. She looked beautiful and gorgeous. Safna ta soma mata wankan da turare masu sauƙin ƙamshi. Sauran besties ɗinsu suka shigo suna guda, kowace sanye da gown brown color with head. Safna ta ce, "No camera, sai mun je can." Ta janyo veil ta rufe mata fuskarta da shi. Naja'atu ta shigo domin sanar da su zuwan su, tana faɗin, "They are here." Arfa ta ce, "Okay, ku je kawai, waɗanda za su je da motocin sai mu je tare." Naja'atu ta ce, "Okay, bara mu tafi." Safna ta ce, "Lamiɗa zai zo nan ne ya wuce da ke?" Arfa ta ce, "A'a, aikin ji yadda Abba ya ce shi zai wuce ne daga can gidansu, ni ma in wuce daga nan a motata. Mu haɗu a can, idan aka tashi kowa ya dawo da motarsa." Motoci ne dalla-dalla sabbi dal akan titin, ba su da adadi. Kowace mota 'yan mata guda biyu ne suka shiga, amma duk da haka wasu motocin empty suka tafi, kasancewar yawancin 'yan matan sun zo ne da motocinsu. Arfat ta yi picking call, ta yi jim, sannan ta ce, "Alright then." Ta zara wayar daga kunnenta ta ce, "Uncle Z ne zai je da mu, let's go." Safina ta ce, "Okay." Arfat ta miƙe tsaye, Safina ta tattare mata gown ɗinta, ta janyo purse ɗinta mai ruwan diamond suka fice. Besties ɗinsu waɗanda suka rage suka take musu baya, ana feshe ta da turare ana guda, suka fito harabar gidan. Expensive mota ce black color. Safina ta buɗe mata back seat ta shiga, sannan ta zagaya ɓangaren mai zaman hakanan a gefe. Z ya ja motar ya nausa ta akan kwalta, yayin da motocin besties ɗinta suka mara musu baya. Dukkanin motocin masu matuƙar tsada ne, kowace cikin su ɗiyar wani ce domin sun jiƙa da kuɗi. Arfat ta ce, "Bestie, shine kika zauna a nan?" Safina ta ce, "Back seat na bride ne ita kaɗai." Arfat ta ce, "But I am." Zaid ya ce, "Calm down, daughter, insha Allah babu abin da zai faru. Ki daina saka abubuwa a ranki." Arfat ta ce, "Na daina." Zaid with funny face ya ce, "With such small age of mine, amma har ina shirin fara aurar da ɗiya, ni na daban ne." Safina ta ce, "Uncle, duka shekaru 10 ka bamu." Zaid ya ware idanu yana faɗin, "Safina, kin raina ni." Safina ta ce, "Tuba nake, kaina a ƙasa da girman kujerar uncle." Zaid ya ce, "An yafe miki." A tare suka yi dariya. Ya parking a bakin katon hall ɗin. Motar Lamido tana daga gaban su. Asiya ce ta buɗe front seat ta fito, ta zagaya ta buɗe back seat ɗin Arfat da take. Lamido ya fito with cute smile on his good looking face, yana sanye da expensive shirt da golden color. Ɗinkin babbar riga ne wanda ya sha aiki sosai, with cover shoes on his feet. Expensive agogo ne a hannunsa, ya murza hula ƙirar tangaran, looking gorgeous and breathtaking, yana ƙamshi mai sanyi. Dukkanin inda ya gifta sai ya ajiye ƙamshi a wajen. Ya ƙura motar idanu yana murmushi. A tare Zaid da Safna suka fito daga motar. Zaid ya buɗe back seat Ya miƙa hannunsa. Arfat ta kama hannunsa ya janyo ta ya fito tare da daidaita tsayuwarta da ƙayataccen murmushi akan fuskarta. Tunda ta fito Lamiɗo ya ɗauke numfashi ya zuba mata idanu baya ko da ƙoƙiftawa. Zaid ya kama hannunta suna tafiya a hankali har zuwa inda Lamiɗo yake. Zaid ya ce, "Shall we?" Lamiɗo ya yi firgi sannan ya ce, "Na'am." Suka yi dariya yayin da Arfat ta yi ƙasa da kanta. Lamiɗo ya kalli gefe yana murmushi tare da sosa kai. Zaid ya ce, "Let's go." Yara ne ƙanana suka soma shiga cikin tsari yayin da Arfat da Lamiɗo suka mara musu baya suna tafiya a jere. Wow, perfect match. Besties na amarya da friends na ango suka mara musu baya suna casar rawa. Ko ina na hall ɗin an ƙayata shi da decoration mai tsari. An rubuta bridal shower da kuma Arfat with Lamido. Kujeru ne table kowanne a tsari. Direct suka wuce high table, saura kaɗan ta zame ya kamo ta. Ta ɗago ta ga idanu a kansu ta ce, "What did I disappear again? Na ɓace ne ba a gani na?" Lamido ya ce, "A'a, za ki faɗa a ƙasa ne na taroki." Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Alhamdulillah, I thought na ƙara ɓacewa ne." Lamido ya ce, "Calm down, insha Allah babu abin da zai faru. Idan kana kallon su daga nesa sai ka yi tunanin suna hirar soyayya ne." Asiya ta taɓo shi tana faɗi, "Ku je wannan soyayya haka mutane suna kallo." Lamido ya mata hararar wasa, ta yi baya tana dariya ƙasa ƙasa. Bayan sun zauna akan high table yayin da abokanansu kowannen su ya nemi waje ya zauna. A gefe na hango members nasu ne suka janyo min. Hajar, Zahra, Jidda, Baby, Ramsi, Yayaci da Aisha, Hadiza, har da masu cewa ba za su je ba. Baraka ta yi musu rakiya. Arfat ta saka kafarta kusa da kafar shi ta zungure shi tana faɗin, "Can you see me?" Lamido ya murmushi sannan ya ce, "Of course I can see you, kuma insha Allah ba su isa su raba ni da ke ba, zan rayu da ke." Arfat ta ce, "Tsoro nake kada in ƙara ɓacewa." "Okay, let's do this. Ki bar kafar ki a kusa da kafata. Idan har kina jin kafata to baki ɓace ba." "Okay, amma please don't ignore me. If you ignore me sai in ga kamar na ɓace ne ba a gani na. I'm afraid of disappearing again." Lamido ya ce, "Calm down, Angel will not ignore you. How can I ignore the most beautiful bride ever?" Ta yi ƙasa da kai yayin da cute smile ya yi escaping akan lips ɗinta. Lamido ya ce, "Kin gani, I can't ignore you, Angel." Ta yi raurau da idanu kamar za ta yi kuka ta ce, "Ya Lamido, why are you ignoring me? I'm invisible." Lamido ya ce, "No, you are not." Ta ce, "Stop ignoring. Kada ki yi kuka, za ki ɓata kwalliyar ki ne." "I'm not ignoring you. Dole in kalli mutane and keep smiling. Dukkanin mutanen da ke a wajen nan sun zo ne saboda mu. She is really scared." Ta yi raurau da idanu tana cewa, "I'm really scared. Ya maida ni wajen abbana." Lamido ya jim sai kuma ya zaro wayar shi yayi an danne danne sannan ya maida ta a aljihun babbar rigarsa. Sultan ne ya miƙe daga inda yake zaune ya ƙarasa high table ya tsaya daidai wajen kunnenta yana mata magana yana murmushi. Dariya ta yi tana kallon shi. Ya tsaya bayan su yana ɗauke su hotuna. Hotuna aka soma ɗauka, aka saki sauti. Cousin ango suka fito suka cashi rawa, cousin ɗin amarya suka fito su ma suka cashe, abokan ango suka fito suka cashe, ƙawayen amarya suka fito su ma haka, team ɗin Lamiɗo ma suka fito suka cashe, team Abdulrahman suna a baya tunda mun kasa su. Ango da amarya suka miƙe heading to cake. Guda uku ne, na tsakiyar wanda ya fi sauran girma suka tsaya aka yi shiru yayin da call song yake tashi. Lamiɗo ya yanko kaɗan ya nufi bakinta da shi, ta buɗe kaɗan ya saka ta amsa tana murmushi. Aka ɗauki tafi kaf kaf kaf, ta yanko ƙatoto ta nufi bakin shi da shi. Aka zuba musu idanu, ya ware idanu tare da riƙe hannunta yana faɗin, "I can't finish this, is one bite, sai dai ki taya ni." Ya maida shi zuwa bakinta, ta gutsiri kaɗan sannan ta saka mishi sauran a baki, ya amsa yana murmushi. Aka ɗauki tafi shi ma kek ya makale mata akan lips, ya zaro handkerchief ya miƙa mata tare da mata pointing inda kek ɗin yake, ta amsa tana gogewa yayin da wani ƙamshi mai sanyi ya ratsa hancinta. Ta limshe idanu ta buɗe, yana nuna mata tana gogewa har ta goge shi. Aka ɗauki ihu. Kiɗa ne ya soma tashi na waƙar bikin, aka soma rawa. Sibling ɗinta ne suka shigo suka cashe, shi ma sibling ɗinsa suka shigo suka cashe. Lamiɗo da Arfat ba su yi rawa ba, suna taka ƙafafu ne kaɗai. Asiya ta ce, "Dance bestie, ranar ki ce." Arfat ta ce, "No way, rufa min asiri, a ce amarya ba ta da kunya." Aka ci gaba da gudanar da komai, an ci an sha, kowa fuskar shi ɗauke da farin ciki. She is lost in thought har aka gama suka fito. Ta shiga motar gidansu Uncle Z ya ja suka wuce, yayin da shi ma Lamido ya shiga motar shi suka wuce. Arfat suna komawa gida ta rage kayan da ke jikinta, ta wuce ban ɗaki ta watsa ruwa ta fito ta zura gown ta kwanta. Bacci ne ya awon gaba da ita. Bayan sallar asuba ne ta kasa komawa bacci, bacci take ji sosai, ta yi zuru akan gado kamar za ta yi kuka. She is really scared. Safna ta ce, "Arfat, me ke damin ki?" Arfat ta ce, "I'm scared, bacci nake ji amma ina tsoron kada in kwanta baccin in ɓace a neme ni a rasa." Safna ta Ce, "Bestie, calm down and go to sleep. Insha Allah babu abin da zai faru fa." Arfat ta ce, "No, I can't, I am scared." Har ƙarfe 9 na safe bata koma baccin ba, idanunta kawai sun nuna, yaƙe take jin baccin kawai take yi. Safina ta ce, "Bari in je in dafo miki breakfast." Arfat ta kama hannunta, yanayinta kamar za ta yi kuka, ta ce, "Please, kada ki tafi ki bar ni." Safina ta janyo landline ta kira kicin tana faɗin, "A kawo min breakfast ɗina da na Arfat, ina bedroom ɗinta." Babu jimawa masu aiki suka kawo musu, a tare suka yi kalacin, sannan ta bata maganin bacci ta sha. Babu jima bacci ya awon gaba da ita. Safina ta zuba mata idanu, fuskar ta ɗauke da damuwa. Awar ta biyu tana baccin Hajiya Babba ta shigo. Safina ta ce, "Momsi." Hajiya Babba ta ce, "Is she sleeping?" Safina ta ce, "Eh, tunda ta tashi take a tsorace, tana jin baccin sosai amma ta kasa, kamar za ta yi kuka." Ta ce ji take kamar kanta zai fashi. Sai yanzu da muka yi breakfast ta sha maganin bacci sannan ta samu baccin. Hajiya ta ce, "Tausayi take bani." Safina ta ce, "She is really scared, ba ta nunawa ne kawai saboda kada ta tayarwa da Ummi hankali." Hajiya Babba ta ce, "Allah ya yi mata." Safina ta ce, "Amin." Hajiya Babba ta ce, "Bari in je, ba sai kin tada ta ba." Safina ta ce, "To shikenan." Har wajen ƙarfe 4 Arfat tana bacci, ba a tayar da ita ba kasancewar tana fashin sallah. Ta tashi ta ci abinci sannan ta koma. She is sleeping the whole day. Kira ne ya shigo wayar ta, Lamiɗa ne. Sai da kiran ya tsinke ya ƙara kira sannan ta picking, ta kaga a kunne. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Salam alaiki." Safina ta ce, "Wa alaikas salam." Safina ce, "Safina, how are you and how is the wedding preparation?" "Alhamdulillah. Arfat fa?" "She is sleeping the whole day." "Is she sick?" "No, she is scared ne, da ƙyar ta samu baccin, shi ma sai da ta sha maganin bacci." "Kika ce she is sleeping the whole day? What about food? Did she eat?" "Eh, ta farka ta ci abinci." "Okay, when she wake up ki ce ta kira ni." "Okay, ba matsala insha Allah." Ta hanging kiran tare da dropping wayar akan bedside table. After Maghrib prayer Hajiya Babba ta shigo, ta dube ta da mamaki ganin har lokacin tana kwance, ta ce, "Har yanzu bata tashi ba kuma?" "She is still sleeping. Ta ci bashin bacci ne sosai. Tun bayan faruwar wannan abun ba ta samun baccin kirki. She is scared. Sai dai in farka in ganta zaune ta yi jugum." Hajiya Babba ta ce, "Bayan sallar isha ne football?" Safina ta ce, "Eh." Hajiya Babba ta ce, "Okay." Ta juya ta fice. Bayan sallar isha aka fara ɗaukar 'yan mata a motoci zuwa football field inda za a buga ƙwallo. Ankon gown suka yi, looking lovely. Wasu daga cikinsu sun yi jersey na ƙwallon. Maza suna sanye ne da jersey, a saman rigar an rubuta Lamido with Arfat. Barin ƙarfe 9 Arfat ta farka, ta miƙe zaune tare da dafe kanta tana faɗin, "Bestie, ƙarfe nawa?" Safina ta ce, "Ƙarfe 9 saura. Bari in saka a kawo miki abinci ki ci, sai ki shirya mu wuce wajen ƙwallon ko? Uncle Zaid yana jiran mu, already sun jima da fara ƙwallon. Lamido ya ce idan kin farka ki kira shi." Arfat ta janyo wayar ta danna miss call, sai da ta ci ta ƙoshi sannan ta shiga ban ɗaki, ta jima sannan ta fito, jikinta yana ɗugar ruwa. Hajiya Babba ta shigo tana faɗin, "Har kin farka?" Arfat ta ce, "Eh, momsi." Hajiya Babba ta ce, "Sai ku shirya ku wuce, Zaid yana jiran ku a falo." Safina ta ce, "To shikenan." Hajiya Babba ta yi waje tana faɗin, "Ku yi da jikinku." Bayan da make up artist ta cancara mata kwalliya, sanye take da black Arabian gown mai adon diamond, ta rufe kanta da black veil, sannan ta yi rolling brown belt, ta zura takalma flat tare da purse kalar brown, ta zura ɗan kunnanta na diamond, ta yi tsaye tana karewa kanta kallo a mirror yayin da murmushi ya subuce mata. She look beautiful. Safina ta shirya cikin dogon skirt da rigar ƙwallon da aka buga, ta ɗaura kimono a kai tare da rolling belt. Sai da ta feshi Arfat da turare sannan suka sauka ƙasa. Zaid ya miƙe yana faɗin, "Wow, my daughter, you look lovely." Suka jera suka fita. Arfat ta zauna a backseat yayin da Zaid yake tuƙin motar yana faɗin, while Safina take zaune a gefen shi, suka ɗauki hanyar football field. Wayar ta ce ta yi ringing, ta yi picking, ta yi jim sannan ta ce, "On our way, kuna can?" "Na gane, alright." Ta maida wayar silent ta zura a purse. Kusan lokaci guda suka isa wajen. The players, team Arfat and team Lamido, rigunan su kala daban, sun fafata, an buga wasa inda aka ci 1-0. Yan mata suna daga gefe, wasu suna ɗaukar hotuna, wasu suna a wajen kiɗa suna rawa, while 'yan tsiraru suke zaune suna kallon ƙwallon. Daga gefe an gasa raguna guda uku tare da soyayyun kaji da bottle water da drinks. Kowa yana serving kansa, ka ci iya cinka, babu mai hana ka. Can na hango su ne suka janyo min group suna kwasar gara, ni dai babu ruwana, ina daga gefe, wasu har da saka lodi a handbag. Arfat da Lamido suka fito suka heading to wajen suna tafiya a jere. Yana sanye da expensive yacht ɗinkin fitted wanda ya suiting ɗinsa, looking handsome and breathtaking. Safina, Asiya, Naja'atu, Shuraim, Abid, Maharas suka mara musu baya. Kiɗa mai sanyi yana tashi. Wata cute babe ta nufo inda suke tana faɗin, "Angel, baki da kirki." Arfat ta ware idanu tana faɗin, "Jasmine, I thought kina Italy." Jasmine ta ce, "And here I am on your wedding football, duk da baki gayyace ni ba, na zo a gayyar so gayyar na gayyaro gayyar waɗanda ba a gayyata ba." Arfat ta ce, "Seriously, I thought kina Italy." Jasmine ta ce, "Mun dawo 2 weeks back." Arfat ta ce, "Ban sani ba, kuma na yi wa ƙawayenmu forwarding IB a WhatsApp amma ban ganki ba." Jasmine ta ce, "Sai dai Telegram, antinsu neighbour ɗinmu ita.
Ita ce ta gayyace mu. Arfat ta ce, "Am happy, yaushe rabo yanzu na gayyace ki? Akwai kamu gobe, jibi Asabar ɗaurin aure ƙarfe 2 na rana. After ɗaurin aure akwai friends evening a gidanmu, washe gari walima a gidan su ango, da daddare dinner. Safina za ta tura miki tunda ita tana da Telegram." Jasmine ta ce, "Okay then." Lami ɗaya ce, "Your friend?" Arfat ta ce, "Yeah, my classmate since kindergarten, har senior secondary school, a Italy suke da zama yanzu." Lami ɗaya gyaɗa kai yana sakar mata murmushi. Wasa yayi daɗi, suka ƙara time. At last anya 3-1, team Arfat su ne suka ci 3. Uncle Zaid ya zira ƙwallo ɗaya a raga, Na'im her classmate ya ci ɗaya, sai kuma Tahir neighbour ɗinsu daga team Ango Abin ne ya zira ƙwallon. Gabanta ya yanke ya faɗi a lokacin da Safina ke sanar da ita su je fili, ita da ango za su buga ƙwallo, pretending to be alright. Ta miƙe suka ƙarasa tsakiyar filin, aka saka su a tsakiya, aka ajiye musu ƙwallo. Lami ɗaya buga ƙwallon kaɗan, Arfat ta ɗaga ƙafa za ta buga, ta hango duplicate ɗinta tsaye daga gefe tana kallonta tana girgiza kai. Waccan ta buga ƙwallo yayin da ƙwallon ta yi sama ta lula a sararin samaniya, ta ce, "Suna na Maryam, idan kika buga wannan ƙwallon abin da zai faru kenan. Kada ki sake ki buga, za su tarwatsa miki taron biki ne. Ki jona ƙafarki a ƙwallon kawai sai ki cire." Arfat ta jona ƙafarta akan ƙwallon ta janye, aka ɗauki tafi a garin, suka ɗauki hotuna, kowa ya taru ya tashi. Washe gari kuwa. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Su Ne Suka Janyo Mu.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.